So na amsa kira, kin zama 'yar uwa, ki zama gwaninta.
Kimanin numfashi, adadin so na amsa kira, ka zama ɗan uwa, kai zan magwaninta.
Soyayya ke sanya tunani, yanayi shi ke bayyana ƙarni. Kin zan mini haske, kin sauya mini launi. Mace mai hali na samu dan kin cancanta.
La la la, soyayya tana jinina, duk motsin numfashin da ke jikina. Na bi na bi so, na hanga kai ne jinina. Na baka so ka amsa, kai adananta.
Ni kuma so yayi miki bani gani ma, komai nawa bai daidai sai ke na nema. Faɗi yadda kike so a guri na zan miki shi ma. Dukan jikina ce ke ko rayuwata.
Awarwaro da ƙawanya sun ka kewaye ka, na tattaro akwai bayanan da za na baka. Ka kula da ni hakan da kai ba na barinka, da ka ɗauke samu nan ne za a ganawa. La la la.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Lafiya?
Lafiya ba ta sa ki gani a wannan yanayin ba. Al'amari na ne da Yusuf kullum sake lalacewa yake yi. Idan haka ci gaba a haka kuma ni ce zan koma lalacewa.
Zauna mu magana. Zauna. Me ya faru yau din?
Na yi masa waya, na yi masa waya, ya ƙi ɗagawa.
Wannan wani abu ne da na sani yau kwana 5 kenan. Me ya faru sabo?
Na yi masa text, na ci gaba da kiransa a waya, ina tambayansa me na yi masa. Ko wani laifin aka faɗa mishi cewar na masa. Ya bani reply da cewa ni ban isa in masa laifi ba, ban isa a faɗa mishi abu a kaina ya ji ba. In fita daga hanyarsa banza kawai shashasha. Wannan kalmar ta shashasha ita ce ta yi min ciwo. Wai ni Yusuf zai kalla ya kira ni da shashasha. Ni zai kira ni da shashasha, me na yi masa?
Gaskiya wannan kalmar ta yi tsauri kuma tana nuni da fishin da Yusuf yake babban abu ne.
Menene to?
Wannan kuma wani abu ne da ba kya son faɗi.
Me yake nufi da naki faɗi ɗin? Fatima, tunda nake da ke babu abin da na taɓa ɓoye miki a rayuwata, har abubuwa masu muni da na aikata na sha faɗa miki. Me yasa kike tunanin zan ɓoye miki wannan?
Ruma Sa'u kenan. Tuni dai na san yadda Yusuf yake ƙaunarki, ba yadda za a ce kina kiran shi a waya ya ki ɗaga miki kuma har ya faɗa miki wannan mummunan kalma. Ke dai kawai kin san abin da kika masa, ba kya so kawai ki gaya mini. Ko kuma abin da ya shiga tsakaninku da Sa'id shi ma ya shiga tsakaninku da Yusuf ne. Kin saka masa jikinki ya mora ya gaba.
Kar ki gaya min maganar banza, kar ki gaya min maganar banza.
Adama ba kya so a gaya miki gaskiya. Ni kuma ba zan taɓa daina gaya miki gaskiya ba. In dai har ba za ki adana aje da Allah ya baki ba.
Fatima, me nake ɓoye miki a rayuwata? Tunda nake da Yusuf, wallahi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba. Shi kanshi ma bai nemi hakan ba. Kar ki manta maganar aure ce tsakanina da shi.
To me yake faruwa haka?
Ni ma ban sani ba. Na yi tunanin duniyar nan na kasa sani.
Haka ne. To yanzu me abin yi?
Abuja za mu tafi. Ina gama duka anan ya kamata a ce mun zuba kayan mu, ba sai mun ɗauki jaka har guda biyu ba. Me ya faru ne?
Ni fa tun jiya nake tunanin zuwa Abuja ne.
Tunani? Akan me yasa?
Gaskiya zan kira Sagir na gaya mishi zan shigo Abuja.
Akan me yasa zaki kirawo shi?
Idan muka je muka haɗu da shi a Abuja fa, kin san ba ƙaramin matsala ne zai faru ba. Ba zai tsaya saurari ya aka yi na zo Abuja ba. Garin gyara taki soya ne kuma in je in ɓata tawa.
Ta ya za a yi ku haɗu?
Tsautsayi fa.
Tsautsayi? Tsautsayi baya faruwa a Abuja, Fatima. Abuja kamar teku ce, sai ka so za a ganka.
Kaddara mu haɗu. Kin san komai zai iya faruwa.
Da Allah ba za ku haɗu ba. Ta ya za a yi ku haɗu a Abuja? In ba za ki je bane ba kawai ki gaya min.
Shikenan mu tafi.
Sannu zuwa Kaduna ko Abuja?
Abuja za mu.
Yawwa, fasinja na ne. Ba nan fasinja na.
Ba shi da mu.
Kaduna ko Abuja? To je kai kai, je kai. Ko Lagos ne.
Yi gaba.
Abuja, Kaduna, Zaria.
To ba za mu gagaba mota ba, gwara mu jira biyu idan sun zo ma shiga.
Ba matsala, ba a sa kayan a baya. Da yawwa saura.
Bari mu jira ta cika.
Yawwa, saura mutum biyu kenan ta cika. Saura mutum biyu. Special International Guarantee Trust car, man dey go, woman dey go, Abuja by London, Germany. Har na Faransa, Brazil sawa muke yi. Saura biyu, saura biyu, saura biyu. Tutan, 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 tutan.
Fatima.
Yawan Suleiman.
Ina za ki je na ganki a tasha?
Na rako Ruma Sa'u ne, za ta je Abuja.
Ok.
Ya Suleiman, ina kwana?
Lafiya kalau, ya karatun?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kai ne a Kano da sassafe haka?
Wallahi nan na kwana. To daga Sokoto nake, to na rasa motan da zai kai ni gida jiya. To shine na yanke shawara in kwana gidan abokina.
Ayya, sorry.
Amma me zaki je yi Abuja?
Wallahi kaga excursion ne suka tafi suka bar ni, shine zan bi su a baya.
Okay. Shikenan, Allah kai ki lafiya.
Amin ya rabbi.
Fatima, ni zan wuce.
To yaya? A gaida su mama.
Kaduna, Zaria, Abuja by car, Abuja.
Kin ga irin ta ko? Abin da nake gaya miki na Ruma Sa'u.
To me a ciki? Nan fa a cikin Kano muke har yanzu. Daga zarar mun fita mun bar garin nan shikenan ba za ki ƙara haɗuwa da kowa ba. Kake manta har yanzu muna cikin Kano ne.
Yawa, ranki ya daɗe, shiga mu tafi. Shiga mu tafi. Mota ya To ai za ki iya yin waya ko?
Ina yin waya ba ne? Dalla ka dame ni, haba.
Dan Allah ki shiga mu tafi.
To, ki gaya min nawa zan bayar?
Ko miliyan 7 ka ba da ma, ina ga ya isa.
To, miliyan 7? Lalle ashe kina da arha kenan. Kin ga zan iya auren ki su 10 kenan.
To ai ba daga kanshi shikenan ba, dan akwai sauran abubuwa da za su biyo baya.
To sai a mun lissafi. Da me da me da me kenan? A gaya min.
Dan ƙari.
Ya na kina tunani? Tunanin me ke?
Tunanin duniya.
Yusuf kenan, dan shine duniyarki.
Haka ne. Shi yasa nake jina tamkar bana cikin duniya.
Kina nan Ruma, ba inda kika je, rana ce kawai ta faɗi. Kuma insha Allah za ta fito.
Allah ya sa.
Ruma Sa'u, yanzu ya kamata in kira shi ko kuwa?
A'a, kwara dai ki bari idan muka je muka samu waje muka sayi drinks muka zauna sannan sai ki kira shi.
Ok, to shikenan ba matsala. Ruma kenan. Kin iya shige-shige. Ya aka kika san nan kuma?
Wani weekend ne da muka taɓa zuwa da Sa'id, to kullum a nan wajen muke cin abinci. Shi yasa na san wajen. Shikenan dai, za ki iya kiran shi yanzu a waya.
Ok, an bani izini kenan?
Mm, ki kira shi.
Kun sa abin da za a yi? Zan ɗauke ku zan kai ku gaban shi. Ku mishi bayani da kanku. Kun ga daga nan? Sai ku ci gaba da mu'amala da shi. Yawwa, wannan shi ne. Lala ya haƙuri ban amsa na. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Fatima, ya aka yi?
Alhamdulillah, ya aiki.
Alhamdulillah, Allah ya kwana biyu. Ya Kano kuma?
Ai bana Kano, ina Abuja.
Abuja kuma? Da Allah da gaske kike?
Serious wallahi. Wani al'amari ne ya kawo ni? Shine na ce bari na kira ka ko Allah zai sa mu haɗu.
A yiwuwar haɗuwa ma kuwa, me zai hana? Yanzu ana ki?
Yanzu ina wajen wani cin abinci.
To shikenan, zan ba wa direba nan baki. In ya so sai kira ki sai kawo ki ko?
To shikenan. Na gode, sai na ji ka.
To kun ji, wannan shine abin da za mu yi da ku.
Ya aka yi?
Ya ce zai aiko direban shi.
Ya kai ki ina?
Ina ga maybe office ɗin shi zai ce a kai ne. Dan na san dai yanzu lokacin tashi bai ba.
To yanzu me abin yi?
Ruma kenan. Abin yi kan aike ce ke da plan sai yadda kika ce.
To shikenan. Kawai ina ga idan ya turo direban ki bi shi ku tafi tare.
Saboda na tabbatar cewa idan ya gan mu tare zai iya sawa gaba ki mu a yi waje da mu. Idan ya zo ya ɗauke ki, idan ofis za ku tafi kawai ki min text ki sanar da ni cewar ofis za ku je. Kin ga na riga da na san ofis ɗin shi. Kawai zan tari taxi in shiga sai in bi ku a baya. Zan je in samu wani waje keɓaɓɓe a kusa da wajen sai in zauna. Na san watakila zai ce ki ɗan jira shi ne har a tashi. To idan aka tashi ɗin nan za ku fita, sai ki min text ki faɗa min cewar za ku fita. Na san watakila daga nan wajen wani cin abincin zai kai ki daban. Idan kuka je ki ƙoƙari ku samu waje keɓaɓɓe sai ku zauna. Ki ƙoƙari dai ki fara sanin sunan wajen tukuna da farko. Idan kuka zauna kuna cikin cin abinci sai ki shigo mishi da magana ta. Ko Allah zai sa ya sassauto min, ki nuna mishi cewa na shiga mugun halin damuwa. Idan ya sassauto kin ga na san da sigar da zan zo, in ma bai sassauto ba kin ga kin riga da kin min text cewar ga halin da ake ciki, sai in san da sigar da zan zo.
Yanzu Ruma, idan muka ɓace muku fa yayin da kuke bin mu a baya? Kin san Yusuf da tsinanan gudu. Ya kenan?
Ba za ku ɓace mana ba insha Allah. In ma kun ɓace mana, ke dai kawai abin da zaki ki ƙoƙari ki san sunan wajen. Kawai sai ki min text ki faɗa min cewar guri kaza ne, ni kuma zan yi ƙoƙarin zo in same ku.
To, Abuja ba lafiya tunda baki a cikinta.
To ai kai ne baka kawo ni ba.
To ai duk shirye-shiryen kawo kin nake ta yi, gashi na yi kusan kashi 80.
79.5 ne, bai kai 80 ba.
Wake komai sai ki rage min maki ne?
Ka dai cika rainaku. Zai bar ma in tambaye ka, yaushe ne za ka zo na ganka?
Kaki damu, jibi jibin nan a Kano zan yi weekend. Ah, sorry, Hunter, zan sake kiranki. Na ga ogana na kiran. Okay. Hello, sir.
Eh, na gani. Yanzu kaga wannan haka yayi, an gyara komai da komai. Kawai dai yanzu ka jira wayata. Ka ji ko?
Salamu alaikum. Ina yin sa?
Ya kai?
Su Abu sun iso, yarinyar tana waje.
To shikenan, ki ce musu a kai ta waiting room in ya so dan sallama wasu mutane kafin ta shigo ko?
Okay. Thank you, sir.
Hello? Hello, Fatima. Za ki dan jira da Allah a waiting room saboda akwai yan baki dan sallama.
Ba zai yiwu ba, don ci musu ne zan je na dawo. Kuma dole ne sai na kai gobe, amma na ci musu zan tafi a goben saboda ina da lectures.
Okay. To yanzu kin san me zai faru? Ina ganin bari mu je sai a kama miki masauki, da za mu fita cin abinci ne. Ah, na san ke ma kina jin yunwa sosai. Kawai dai bari mu je a kama miki masauki, in ya so sai mu ci abincin a can ko? Bari in abu.
Yusuf, har yanzu baka tambaye ni ƙawata ba.
Amma dai kin san ba mantawa ne ko?
Ina san baka manta ba. Shi yasa na tambaye ka.
Ki bari kawai, kar ki ƙara tambaya.
Saboda me?
Saboda na ce ba na so ki ƙara tambaya. Kin ji? Hello, okay. Ka karɓo ko? Yawwa.
Barka da zuwa sa.
Yawwa.
Ga mu.
Ok, ga abu nan ko?
Eh.
Dan ba na so mutane su ina ci.
A ba kowa.
Bismillah, mu je.
Ba komai, duk abin da ya samu a kawo.
Hey, who are you?
A dala ina neman Abba ne.
Abba kuma?
Eh. Abba ya ce min nan ba 104 ba ne. Oh, sorry, 103. Sorry da Allah.
Waye?
Fatima, ki buɗe, na san ke ce a ciki. Open the door.
Wa kake nema?
Ki buɗe na ce. Eh?
Wa kake nema?
Room 20106.
Ba nan ba ne.
Wannan ba muryar Fatima bace?
Ba ita bace.
Reception, daga reception ne.
Ba ita bace.
Akwai an ce famfon ku ya lalace.
Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Ruma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanina da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ne.
A'a, gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce wadara ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake a fili, kuma ba na ɓoye-ɓoye. Da zan yi yaudara, ya ma za a ce in je har gidansu in ga iyayenta in kai gaisuwa na cewa ina santa? Kin ga da ban yi haka ba ko?
Haka ne, ni ma ban ce hakan ba. Amma akwai waɗanda suke yin haka, kuma akwai wanda ma har iyayen boge suna tura. Amma kai ban ce haka ɗin kai ba. Amma yana da kyau ka sanar da ni abin da ta yi maka ko kuma ka faɗa mata abin da ta yi maka don a sami maslaha.
Haka ne, na san ki kina da gaya wa mutum gaskiya, kuma ba kya tsoron faɗin gaskiya ko a gaban waye. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Zan sanar da ke komai dalili, amma ki min alƙawari ba za ki gaya wa Ruma ba, ba kuma za ki gaya wa kowa ba. Saboda hakan ma zan yi ne ba don komai ba, kawai dai don wanke kaina, ki tabbatar da cewa ba wai na yaudare ta ba ne.
Na yi alƙawari, insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba.
Alhamdulillah, haka ake so. Kin tuna wata rana da na zo Kano na kama hotel na kira ku ku zo ku same ni? To yanzu ban san yadda za mu yi ba, saboda kuna ji dai kuna gani aka kira ni ko? Aka ce min dawo akan mitin da ake so mu yi. So ya kama lallai dole sai na koma yau. Kawai dai ina so ki ɗan yi mata magana ne akan maganar samarin nan. In ni ni, in wani wani. Amma bai kamata a ce ina zuwa gurinta kuma na yi ƙoƙari na ji ta sami iyayenta an tsaye da magana sannan kuma ta riƙa kula wasu ba. Ko kuwa? Saboda haka ni yanzu zan zo in wuce, amma kuma ɗakin tunda yanzu na kama shi, a maimakon a ce ya tashi a banza, ina ganin za ku iya kwana a nan ko? In ya so gobe sai ku ba su mukullin za ku ce makaranta. Sai mun yi magana.
To a da lafiya, mun gode.
Wow. Ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
To shikenan, ban damu ba.
Kuma kin tafi, ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni. Ba zan rasa wanda zan nemo ba. Bari in gani ma, wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Ruma Sa'u? Ba kya jin magana. Wannan tsalle-tsallen da ke yayi yawa, Ruma. Yau ke ce ki kwaso wannan, gobe ki ɗauko wannan. Bai da amfani, ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Ki riƙe mutuncin ki, lokaci na ƙurewa, Ruma. Yanzu kalli ran da na zo na tarar da ke da Nazir kuna rungume. Inda Allah bai sa na zo, ban san abin da zai iya faruwa ba a ranar. Ki duba ki kalle ni. Na cika ya mace, amma ban taɓa da wani ɗan namiji ya taɓa ko farcen hannuna ba. Saboda na fi so duk ɗan namijin da zai so to ya biyo ta hanyar da ta halatta. Ina so ki duba ki gani, Yusuf namiji ne. Kuma irin namijin da ake so. Mutum ne mai mutunci, karamci, ga kirki. Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya son shi.
Salamu alaikum. Ku yi haƙuri yalla, waya na manta. Zuwa na Kano a wannan ranar da kuma kama hotel ɗin da na yi da barin wayata a cikin ɗakin da bar muku ɗakin ma kansa duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari magana gaba ɗaya, sai na fahimci cewa Ruma mutumiyar banza ce, ba mutumiyar kirki ba ce.
Wallahi nan ne. Wallahi nan ne. Yanzu haka suna nan suna iskancin su a ciki. Oh, sorry.
No, no problem. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it is obvious that I made a mistake.
No, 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 no. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it
Ah! Wait. Ah, look. Ah! Go inside.
I swear I did not enter here to come here.
Ka shiga ko kashe ka. Enter inside.
Wallahi Abba nake nema, abokina.
Kin ga wannan motar da muka zo da ita yanzu? Ruma na siyo motar. Ina so in bata motar as surprise bayan mun sasanta. Dan ina tunanin cewa ta gyara. To sai nake sanar da ku cewa zan zo Kano. Na kwashi kafa gari ya gari daga nan har zuwa Kano ni kaɗai a cikin motar. Ina so in mata surprise, sannan sai ku kai ni filin jirgin saman dawo Abuja. Amma da na je kawai sai na ce bari yi lodging a hotel. Ina shiga parking space ɗin hotel ɗin, kawai sai na ga Ruma tana tsaye a cikin motar. Sai ne dabara na ɗan tsaya a cikin motar na ƙi fitowa. Na ga wani saurayi ya fito ya zo ya same ta. Sun shiga ciki. Haka na ci gaba da tsayuwa a wannan gurin. Ban matsa ko ina ba har tsawon awa ɗaya. Can sai ga ita da saurayin sun sake fitowa. Sun shiga mota sun tafi. Lokacin na tabbatar da cewa Ruma ta karɓi iskanci hannu biyu kuma rabuwa da shi abu ne mai wuya a gare ta. Wannan shine dalilin sa na haƙura da ita.
Ka fara mana gaskiya ko in kashe ka yanzu nan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambaya ka ji, wallahi ni ba tuwa. Wallahi ni ba dan sanda ba ne.
Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Wallahi tallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kai dina ya sanda ne, ya sanda ne.
But I swear I'm not a policeman. Kwaran kwatsa wallahi billahi allazi la ilaha illa
Shut up! I said bloody mouth, what's that?
Ko shi ne da ɗan sanda ba na yi, billahi lazi.
One name, this guy is lying.
I swear, wallahi.
What?
Gịnị na-eme gị n'isi nụ? Ha? Ị na-achọ igbu egbu?
What am I cool down now? Why you want to fight your brother again?
Onya, lekwa onya, igburu egbu ga mata nan ka kashe ta. Eh, kuma kana so ka kashe wani kuma a rana ɗaya.
Kana ji kuce.
Wai ihe nwụrụ. Gịnị ka ị nwụrụ?
Don't call my name.
Okay. Okay,
Baba, bana so 'yan sanda, bana so police, bana so na police ne.
Kana ji?
Ai na san kashe wannan.
Imebiela ihe a, imebi ọrụ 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 a.
Wannan, shut up first now. Let me think. Shut up, let me think.
Gị na-agwa shut up.
Uche.
Aga m ekwugbu oge ebe a.
A ɗan tsaya, Uche.
Eh?
Kana ji Uche.
See, let me tell you something now. 'Yan sanda ne, ina neman wuri da muke ne.
Kai kaga yanzu ka ɓata aikin nan gaskiya, mu bar wa abin ga mu wuce.
Baba, sit down first.
No, mu wuce.
One name, one name, sit, one name, sit down.
Abin ya yi eme ebe a, ọrụ agago.
See, bari in gaya ma.
Ọkọla wait, ọrụ akọla wait, ka kpọọ nga.
To zo na tukuna, bari in gaya ma. Kashe wannan ai na san kuskure ne. Amma mu bar wannan.
Na Temper Your temper.
ya wuce haka. Shi ka.
Wallahi tallahi ba abin da Suleiman. Billahi allazi la ilaha shi ne zo nema.
Kin yake yi
Wallahi.
If life stay there, ka zo kama ka bar wannan.
Minista ya ce in same shi a gida, kuma lokacin zuwan yayi, ya kamata a ce yanzu in tafi. Wani lokacin kuma na je wurin shi muna kaiwa har ƙarfe 1 dare ma.
Ɗayan dare?
Kwarai kuwa. Saboda haka mai yiwuwa in dai har da yiwuwar mu haɗu, in na gama da wuri zan same ki, in kuma babu hali sai dai in ce sai za mu magana a waya kenan. Yauwa, ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
A'a. Ko dai ka ce ɗan minista. To na gode.
Yauwa.
Amma wannan kuɗin ba su yi yawa ba.
To shi kenan, idan sun miki yawa sai ki raba da ƙawayenki, tunda dama da ƙawayenki ko zo ko? To zan tafi. Ba sai kin raka ni ba, ki zaman ki.
250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi, bari na kirawo ta na faɗa mata.
Na'am? Eh, ina Simple E3. Okay, to shikenan, ba matsala, sai kin ƙaraso. Aha. Sandrelia, ya aka ina zaune a gaban ofis ɗin su Yusuf ina jiran wucewanku ban ga fitanku ba. Amma dai na san na ga Range Rover guda uku sun fita, biyu baƙaƙe ɗaya fara.
Ba a cikin motar da kika sani ba ne muka fita.
To a wace mota kuka fita?
Wata baƙar Benz a cikin muka fita.
Eh, kuma haka ne fa, na ga Benz baƙa ta wuce tabbas.
A lokacin da muke tafiya, na ɗauko mashi magana amma bai bani dama ba. Sai na ce to bari in mun ƙarasa inda za mu je sai na mashi magana. Bayan mun je ya sa a min oda abinci har na fara ci, sai na ɗauko mashi magana ki. Sai nan baya son ji. Ya yi min rantsuwa da cewa ba zai taɓa iya shirya da ke ba har abada.
Har abada?
Yadda muka yi da shi kenan. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani 200,000. Ya ce min zai je gidan minista. Idan ya samu damar dawowa, fine. In kuma bai samu dama ba, to sai dai mu yi waya.
Fatima, ina son ki gaya min gaskiya.
Ban ɓoye miki komai ba daga abin da muka yi da shi.
Ba wannan gaskiyar nake nufi ba. Menene gaskiya tsakaninki da Yusuf?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma, me kike nufi?
Kin san me nake nufi, Fatima? Ta ya za a iya ɗauke ki ya kai ki hotel, sannan ya ɗauki naira 200,000 ya baki, sannan ki zo kina karanta min cewa babu komai tsakanin ku? To ko ni da nake budurwar shi bai taɓa ɗaukan 200,000 ya bani ba, ballantana kuma ke.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗa min?
Kunya? Maganan kunya kike yi? Ina tunanin na ɗauko ki kirka ni wajen saurayi na, ashe ke ko ban sani ba, sannan kuma ki min maganan kunya? Ai ba maganan kunya na wajen, kawai ki gaya min gaskiya.
Ruma, me yasa ke jifa na da irin wannan zargin?
Ba zargi ba ne, ba zargi ba ne. Maganan gaskiya nake faɗa miki, kuma ke kin san cewa ba zargin ki nake ba, kawai ki fito ki gaya min gaskiya.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗi? Kallon mutane fa suna kallon ki.
Kunya? Ke kike jin kunyan su, ni ba na jin kunyan su.
Amma da ina son Yusuf, da ban rako ki Abuja ba.
Ƙarya kike yi, dama can baki so zuwa ba sai da na matsa miki sannan kika zo.
Da kuma ban nuna miki abin da ya bani ba.
Maƙaryaciya, kin riga da kin san cewar zan gani da shi yasa kika nuna min.
Karɓi kuɗin ki. Karɓi kuɗin ki. Allah isa tsakanina da ki.
Ke zan yi wa Allah ya isa, ke zan yi wa Allah ya isa.
Hello?
Wa alaikum assalam, mama.
Ah, Ruma.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya?
Mama, lafiya.
Ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To madalla.
Mama, dama na kira ki ne wallahi akan wata matsala da nake ta ƙoƙarin in ga na gyara shi ni kaɗai. To abun na ga ba zai yi ba mama, dole sai kin shiga ciki. Shi yasa na ga ya kamata a ce na kira ki na sanar da ke.
To lafiya dai, me yake faruwa?
Wallahi mama, akan zancen Fatima ne. Kin ga tana nan tare da wani saurayi, suna nan suna sheki a yasu, babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da shi saboda mashiririce ne. Yanzu haka nan mama, maganar da nake miki, suna can Abuja, ya kama mata hotel suna sheki a yasu.
Abuja kika ce?
Kwarai kuwa mama.
Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu yanda ban yi da ita ba akan ta riƙe mutuncinta, ta ki, shine na ga kawai bani da yanda zan yi, dole sai na sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wato Fatima ba makaranta take yi ba? Shashancinta take zuwa yi? Iye? To shikenan Ruma, na gode. Zan yi wa tufka hanci. Na gode.
Jabi Park. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne, baiwa Allah?
Wallahi wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ce min kuɗi na.
Garin ya haka?
Biyo ni suka yi, ni ma ban san inda aka yi ba.
So, ki yi haƙuri, ni yanzu sauri nake, zan dai ɗan rage miki ɗan wani abu.
To shikenan, nagode, nagode.
Salamu alaikum.
Fatima, kina ina ne?
Ina makaranta.
Makarantar ubanki? Makaranta kika ce kina makaranta, makarantar ubanki nace? Shashanci, wato shashancin da aka tura kiki kenan a makaranta?
Shashanci kuma mama?
Shashanci mana. Yanzu na Ruma Sa'u ta yi min waya take ce min ta gan kin tafi Abuja ke da saurayin ki, ya kama miki hotel.
Abuja kuma mama?
Ashe dama 'yar iska ce ke? Shashasha mara mutunci? Abinda muka tura kiki kenan?
Wallahi ƙarya take min, ina Kano.
Wani irin ƙarya? Yaushe za ta yi miki ƙarya? Gaskiya take faɗa. Kin ji ko? Kan ƙara ji wallahi ina magana kina maimaita min magana. Kina ce min ƙarya ne.
Mama, wallahi faɗa muka yi da ita.
Faɗa so nawa kuke faɗa? Fatima ai ƙawarki ce. Fatima ƙawarki ce, da tun da bata yi miki sharri ba sai yanzu ne za ta yi miki sharri? Cewa kin tafi Abuja? Eh?
Wallahi mama, ƙarya take min. Ƙarya take min. Ya zaki da abin da ta faɗa miki? Mama, kin fi kowa sanin halina. Kin san abin da za a aikata, kin san kuma wanda ba za a aikata ba.
Yo Fatima, idan kika canja halifa, kin samu abokanai wanda kuke shashanci, kin riga kin canja halinki, ya zan yi in sani?
Wallahi mama, ƙarya take yi min. Kin san ba na yi miki ƙarya ba, zan taɓa aikata haka ɗin ba.
To naji ba kya min ƙarya, haka ne. To amma ina so yanzu duk abin da kike yi ki tafi gidan Lubabatu. Ki ɗauki wayar ta ki bugo min waya mai magana da ke a gidan Lubabatu.
Mama, wanki nake yi. Idan na gama sai na je.
Ko me kike yi ki bar shi. Ki je gidan, ina jiran ki nan da an jima kaɗan nan ina jiran ki. In ji wayar ki. Idan ban ji ki nan da an jima kaɗan a gidan Lubabatu ba, to dama ki nemi wata uwar. Kar ki ƙara zuwa gidan nan. Ki ji in gaya miki. Yawwa.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Yanzu nan Ruma ta kira ni a waya, wai Fatima ta tafi Abuja ita da saurayinta.
Abuja?
Eh.
Kai? Ai ko manta ne ban gaya miki ba. Yau da safen nan na ganta inda ake hawa motar Abuja.
Ai gaskiya ne, kuma amma gashi yanzu sai take karyatawa. Amma gaskiya ne abin da ta faɗa.
Amma kuma ba ita ce mai tafiyar ba, don ta ce mai Ruma Sa'u ta raka za ta je Abuja.
Ƙarya take yi. Ita ce mai tafiya, amma kuma musawa take yi ai. Tunda Ruma ta gaya min, kuma ba za ta yi mata ƙarya ba.
Ta rena mu hankali kenan.
To bari. Za ta zo ta same
Hello?
Yusuf, an samu matsala. Dama ƙarya ne maka, ba da ƙawayena na zo ba. Da Ruma Sa'u muka zo. Tana so ta samu dama ne ta hanya ta ta ganka ku shirya ta baka haƙuri laifin da ta yi maka. Bayan ka tafi, na je na samu Ruma Sa'u. Na gaya mata yadda muka yi, amma ban faɗa mata laifin da kace ta yi maka. Ruma Sa'u sai ta fara zargina akan cewa ba ta yarda da ni ba. Soyayya muke. A cikin mutane ta ci min mutunci, ta tozarta ni. Ta tafi na batta na dawo ɗaki. Ba abin da Ruma Sa'u ta yi sai ta kira mamana. Ta gaya mata cewa yanzu haka ina Abuja, saurayina ya kama min ɗaki. Ba abin da nake a makaranta ban da iskanci.
Kai?
Yanzu haka mamanmu ta ce lalle in tafi gidan antina in je haɗa ta da ita a waya su yi magana. Shi ne za ta amince da ni. Ya zan yi? Gaskiya Ruma Sa'u ta cuce ni. Na rasa abin da zan yi yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu?
Ina cikin ɗakin.
Kin san me zai faru yanzu? Maza maza Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport. Ko nawa mai tasi ya gaya miki biya shi kawai ki je. Zan sa wani su ticket da sunan ki kawai da kin je zan turo miki number shi sai ki same shi. Kin ji? Ki haƙuri mai magana in kin isa.
Airport zani.
5,000.
You say?
5,000.
Okay. Hello? Aunty Liba. Mama ta kirawo ki? Aunty Liba, ki tsaya ki ji da al'amarin yake, ba haka bane.
Na'am, Jabir, kana ina? Eh, a Abuja nake nufi, ni ma ina nan. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
To kin ji yadda aka yi, Aunty Liba. Don Allah Aunty Liba, ki yi haƙuri ki taimaka mini. Yanzu haka kin ga ina hanya zan tafi airport, ya siya min ticket. Aunty Liba, Ruma ta cuce ni. Ta cuce ni.
Hajiya, ina zan kai ki?
Area 10 za mu je.
To an gama, Hajiya.
Assalamu alaikum.
Amma anya kuma magana da nake ji gaskiya ce kuwa? Na kira wayar Ruma, amma sai ta katse min waya. Da na sake kiranta, sai na ji ma waya a kashe. Ta kashe waya. Ita kuma Fatima ina ta kiranta, amma sai waya take yi.
An ba gaskiya ba ne ba za ta faɗa ba ko?
Ni ma dai abin da yake ɗaure min kai kenan. Domin ina ganin Fatima ba ta iya aikata wannan abin ba. Ruma ta fi kama da wacce za ta aikata wannan abu.
To, yadda dai ake ciki. Idan ta je gidan Lubabatun ai za mu ji.
Wannan fa na ganin ya mutu tun 12 daren jiya.
Ya mutu kuma?
Sakamakon dukan da aka mai aka. Kuma gashi babu wani identification da zai nuna inda yake. Saboda haka abin da nake so, ina ganin ki kira a kai shi mortuary.
Akan wannan gawar da zan koyi fiɗa, in Allah ya yarda ma ba za a samu mai ita ba.
Da raina ban mutu ba.
Dakta, ya aka yi na ga macece ya tashi?
Ka dala malam, ka mutu.
Yau ga ɗan iskan dakta, wallahi ban mutu ba. Wallahi da raina, da raina.
Sagir!
Ya ke?
So a nan ne yau ka fake ko?
Wani abokina ne nan nake dan ina ta nokin ne, to kuma na kira shi a waya ma bai ansa ba.
Wataƙila is busy ne shi yasa, in ma da gasken kake.
Ban gane inda gaske nake ba.
Jennifer kenan, ko kike da problem da yawa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sannu dai.
Sannu ya gida.
Na gajiya. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah na zo neman Yusuf ne.
Wallahi Yusuf bayanan ya fita, amma lafiya? Ni abokinsa ne.
Ok, Kabir ko eh kuwa tabbas ya taɓa bani labarin ka a baya. Kabir, na zo neman Yusuf ne. Magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
To amma ki kira shi a waya mana.
Ina kiran shi a waya har tsawon kwana 5 kenan baya ɗaukan wayata. Shi yasa na taso na zo nan wajen saboda in samu yi magana da shi.
Amma kika sani ko aiki yake, ba sai ki bari ki kira shi later ba?
Ya zama dole kuwa sai na haɗu da shi saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
In dai haka ne baya son haɗuwa da ke, kin ga ba abin da zan iya yi akai.
Da Allah ka bani minti 10, ina son za mu yi magana da kai.
To ina sauraron ki.
Kabir, ciki nake ɗauke da shi na Yusuf. Kaga ko abin da ya kawo yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ni.
Wannan wasa ke, Yusuf ba zai taɓa aikata haka ba.
Ta ya za a ce wasa nake? Ko so kake in nuna maka video evidence ɗin abin da ya faru ne da?
A'a, ba za a yi haka ba.
Idan har yana da ja, na yadda mu haɗu da ni da shi a kotu.
A tsaya mana, ya za ki tafi?
To ai ka riga da ka ce min kana busy. Kaga kuwa sai in je in bi ta hanyar da ba zai so ba.
Hello Yusuf.
Na'am Kabiru, ya kai?
Dama wata yarinya ce ta zo yanzu tana neman ka.
Me sunanta wai?
A'a, ban tambayi sunanta ba, domin al'amarin da ta zo da shi yarin jayi tunanina.
Wace irin magana kenan?
Ta ce mun tana ɗauke da cikinka.
Ciki kuma? Kai fa wallahi matsala ta da kai ka cika wasa wallahi.
Wallahi Yusuf ba da wasa nake ba. Wallahi tallahi yanzu ta tafi.
Kaga maza ka bi ta dan Allah ka sa 'yan sanda su kama ta.
Haba, ya za a yi sa a kama ta? Ai wannan abu ne wanda ya dace a bi shi a sannu.
Kai yanzu haka da cewa zan iya wata ciki? Kowace ce ita ka bi ta ka sa a kama ta.
Okay.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti Liba. Anti Liba.
Fatima.
Anti Liba, ya kuka yi?
Bayan mun gama waya da ke, kin ce min za ki shiga jirgi. Sai ga Umma ta kira ni. Tana kira na ta ce min kin ƙaraso? Sai ƙarya ne mata na ce mata ni ina kasuwa, amma zan kira mai gadi in ji. Idan kin ƙaraso zan sake kiranta in gaya mata. Bayan 'yan mintuna kaɗan sai na kira ta. Sai na ce mata ai mai gadi ya ce kin zo. Amma ni tunda ba na gida idan na dawo zan kira ta in haɗa ki da ita. Yanzu bari in kira ta. Na Umma? To gata.
Salamu alaikum.
Fatima, ina jin ke da Lubabatu. Kun manta da cewa ni na haife ku ko? To ai daga lokacin da muka yi waya zuwa yanzu ya isa a ce kin shigo jirgi daga Abuja zuwa Kano yanzu.
Me ta ce?
Ta gano daga Abuja nake.
A garin yaya?
Abin da ta ce min kenan daga lokacin da muka yi magana da ita zuwa yanzu. Zan iya hawa jirgin sama daga Abuja zuwa Kano.
Abin da nake gudu kenan. Don na san duk wayenmu Umma za ta iya gano abin da ake ciki.
Yanzu to Anti Liba me abin yi?
Kin ga ba za a rasa ba. Dan da dai ai canka ta yi. Ba ganin ki ta yi ba. Kuma ba wani ne ya ganki ya gaya mata cewa ya kasan da kika hau jirgin sama ba.
Amma gaskiya Ruma tsinanniya ce.
Ke kuma shashasha ba? Idan ba haka ba me ya kai ki ɗaukan kuɗi? An baki 250,000 ki ɗauka ki danƙa mata a hannu.
To gashi ta karɓe kuɗin ta kuma jefa ki cikin bala'i.
Ban ta san za a yi haka ba, Anti ba. Ban taɓa tunanin Ruma za ta iya min haka ba.
To yanzu dai gashi ta miki.
Yanzu ya me kike ganin za a yi? Me kike tunanin za a yi a kai?
Mafita guda ɗaya ne. Kawai tafiya birnin kudu ya kama mu. Weekend ɗin nan kawai mu shirya. Zan kayan baban Aiman idan ya dawo sai mu shirya mu je. Shi ne kawai mafita.
Anti ba, gaskiya zan kira Suleiman na gaya mishi gaskiya abin da ke faruwa.
Me? Kar ki soma. Domin kina canja wannan maganar to sha za a ce dama baki da gaskiya. Ai ki tsaya a haka kawai. Baki je Abuja ba, baki je ba.
Salamu alaikum. Eh, na ƙaraso. Ta yadda ba. Ta ce jirgin sama na hau. Shikenan, sai ka zo. Ya ce ranar Lahadi zai zo.
To ya zo ya me? Me zai miki idan ya zo? Kin ga, ni fa bana son wata magana da ta ƙara bullowa daga wannan ɓangaren. Kwata-kwata bana son ji, bana son gani.
Yaushe za mu tafi birnin kudu?
Na yi mamakin da kika iya zuwa kika haɗa ido da ni a cikin abin da bai fi kwana ɗaya ba da cin amana ta da kika yi. Lalle ke tabbatacciyar mara kunya ce.
Ke kuma tabbatacciyar mara hankali ba?
Da gaske ne Fatima, na yadda cewar bani da hankali tunda na iya ɗaukan amana ta na baki, na tabbata cewar bani da hankali. Amma yanzu kin koya min hankali. Ashe ba kowace lumbu-lumbu bace Mumina?
Wannan ai siffar ki ce. A sa hijab da liƙaf a fita, amma sai an nuna surar jiki gabaki ɗaya kafin a
Eh, ƙwarai kuwa, saboda na isa mace ce kuma ina da abin nunawa shi yasa.
Tunda kin san kin kai mace, dan me zaki zargin na ƙwace miki saurayi tunda bani da abin nunawa?
Ke kika san hanyoyin da kike bi.
Ke dai kawai kice kin gaza.
Ƙarya kike yi, tsabagen iya haɗa munafurci ne kawai da kika gada.
Allah ne matsacin ki bani guri sha sha sha.
Ƙarya kike yi, na fi ƙarfin ki ce min sha sha sha.
Wannan wani irin shashanci ne? Ku ne kuke faɗa haka, kuna hauka ne?
Ita ce take hauka da ta ta bi min saurayi na.
Kin san dai Fatima ba za ta yi miki haka ba, saboda duk gidan nan kowa ya sani Fatima ba ta zuwa ɗakin saurayi ta kwana.
Ƙarya nake yi? Ba a kama miki hotel ɗin ba, ƙarya ake yi miki?
Ke kuma sha sha sha, dabba mara hankali wacce bata san abin da take yi ba. Tsayan gaya muku. Sha ta raka ta Abuja. Sun samu matsala da saurayinta don in je in shirya su. Mun je wajen saurayinta na same shi, ce shi ba zai iya shiryawa da ita ba. Saboda abubuwan da take mishi. Ya ɗau kuɗi ₦250,000 ya bani. Na zo kuma na kawo mata, na ce ga yadda muka da shi kuma ga abin da ya bani. Amma wai Ruma Sa'u ne take cewa wai tana zargi na. Wannan kuɗin ba ta yarda da su ba. Kina jina? Ba ta kuma tsaya a nan ba, sai kuma ta kira mahaifiyarta ta gaya mata cewa ba abin da nake a makaranta in ban da iskanci. Yanzu haka ma ina Abuja. Saurayi ya kama mun hotel. Ta dinga zagi na har da tsine min. Yanzu haka ma magana da nake muku, gida za mu tafi ni da yayata. Allah ya isa ban yafi.
Ƙarya nake bai kama miki hotel ɗin ba? Ƙarya ake miki?
Gaskiya Ruma baki da mutunci. Wato tarika ki geran matsalan ki shine ita kika sa ta a matsala?
Kin san dai Ruma Fatima ba za ta yi miki haka ba ko? Saboda duk gidan nan kowa ya sani Fatima ba ta zuwa ɗakin saurayi ta kwana, ballantana har ta bi saurayi.
Ke Hafsa, ke ma fa na fa san takun ki fa a cikin gidan nan. Na san takun ki, kallon ki kawai nake.
Amma ni ai kowa ya sani rufe sirri na nake ko?
Shi ke fahimta, ya zo da so gare ni yana biɗar ni haɗi. Ni yake kusanta, batunsa suna nazarta, a sanni na ya fahimta, ya bani ƙauna na amshe ta, hannu biyu na riƙe ta, ki ɗauki ƙaddara ki je da ita, ni ma ba zan guje ta ba. Rayuwar ki ce na duba, ba zan iya da ke ba. Ni da ke na sa akan mizani, ba mu dace da ke ba. Halina da naki kwai bambam, ba su zo ɗai bakin gani sam sam. Soyayya ni da ke fam fam fam, kin ga wacce zan riƙe da kyau kam kam. Je ki gyara halayyar ki, akwai waɗanda ke ƙaunar ki. Na tafi yau za na barki, ke kuma ba zan guje ki ba. Hawaye muke ni da ke, amma a yau za mu farrake. Ki ɗau amana ta za ki ci, zaman mu bai amfane ni ba. Hawaye muke ni da ke, daina faɗin za mu farrake. Babu ta yadda za mu tsallake, kaddara ce ta zo da shi. Tunda so ne sinadari, bacin amana a nan mari. Ke kika zamto daidai da ni, mai zai sa ba za na so ki ba.
Ke ce kika ga mutumin da ya fito daga room 102, ke ce kike bincike a kansa. Daga ina yake? Gaya mana daga ina ya fito.
Kamar yadda na gaya maka, ni ba ni da tabbacin cewa ya fito daga room 102. Kawai ina da zato kawai na ga daga wannan ɗakin in yake.
Ai zaton ne muke yi na binciken room 102 ɗin da ya fito. Ya aka yi? Ba ni bayani.
Ni kawai din dai kawai na gan shi a daidai a bakin ƙofa ne, shi yasa nake zaton haka.
A kina tunanin wani abu ne da kike tunani kar ya faru. To abin da kike tunanin zai faru ba zai faru ba. Kuma ko da zai faru, amma muna so mu sani ina yake.
Papa, ina ƙoƙarin kare shi ba ne. Ni dai kawai ban gan shi ya fito daga room 102 ba, ba na faɗi abin da ban gani ba.
Yanzu ina yake?
Ka san me, a gaskiya inda ni ne kai ko zan kira yarinyar nan ne kawai a waya a yi ta ta kare kawai ka fuskance ta.
Ban gane in kira ta a waya ba. Ai gaba ɗaya maganar Fatima na riga na rufe littafinta. Gaba ɗaya na ajiye ta a gefe. Haba, haba.
Ai tun lokacin da wannan abin ya faru jiya, wallahi duk wanda ya kalle ka ya san cikin damuwa kake.
Ta haka ji, ai magana hankali na a tashe yake. Ko kuma abu na damu na, wannan ba ƙarya ba ne, amma ƙoƙari nake in ga yadda zan yi duk in manta da ita. Amma in ɗauki waya in kira to in ce ta ce min me, inda wannan yau ya zo ya gaya min, wataƙila da maybe da mun doku da shi alkur'an. To amma tun da ni na gane wa kaina, zan doku da kaina ne ko me?
Kana da baki a waje.
Baƙi suwaye?
'Yan sanda ne.
Eh?
An sace yarinya, an yi garkuwa da ita, kuma bincike ya nuna ta hanyar bibiyar wayanta zuwa ga ɗakin hotel ɗin da aka kashe ta. Mun ga gawarta a kwance a wannan ɗaki, an kuma ba mu labarin an ganka kana ƙoƙarin ficewa daga wannan ɗaki.
Ni abin da ya kai ne, akwai wani abokina ne, mai gidana ne ya ce in je in sauke mai baƙi. Bayan da na sauke mai baƙi a nan hotel ɗin, shine sai na je ina neman ɗakin abokina. To na manta lambar da ya gaya min, na zaci wannan lambar ne sai na shiga. Ina zuwa da na ga ba nan ba ne na ƙwanƙwasa zan fita sai suka riƙe ni. Saboda haka suna shigo da ni sai suka nuna mun ka. Da na gane sai na ga ashe wasu inyamurai ne ba ma sa jin Hausa. Suka dinga sharara mun tafi. Suka dinga kuɗa mun tafi. Wai ni ɗan sanda ne na zo in ba da bincike. Na ce wallahi ni ba ɗan sanda ba ne. Na san da ina mutunci dai da ɗan sanda amma ni wallahi ba ɗan sanda ba ne. Shine suka ce wallahi ƙarya nake.
Ɗayan ma ya ce zai kashe ni. Haka dai suka dinga rikici. Ni dai ban san abin da ya faru ba, kawai daga nan tashi ne kawai na gani.
Me yasa baka sanarwa management ɗin hotel ɗin ba, su kuma su sanarwa 'yan sanda?
Abin da ya sa na riga na tsorata ne. Saboda na riga na ga gawa a kashe, in je in ga management kuma a danganta ni da wannan kisan. Shine dalilin da ya sa na gudu kenan.
Kai malam, kar ka daina mana hankali.
Wallahi inda kuna ganin kamar ni na kashe ta. Inda ni na kashe ta, ai da ba zan tsaya ba, wallahi guduwa zan yi.
Dama ba kai ka kashe ta ba. Amma kun yi tarayya ne a wajen kashe ta.
Wallahi wallahi ni ba ni na kashe ta. Wallahi abokina nake nema Abba. Kuma ogana ne ya aike ni wannan hotel. Wallahi.
Yawwa, abin da muke so mu sani kenan. Shi ne ka je ka samu abokin naka domin tunda ba a kawo muku kuɗi ba, alhali kuna da buƙatar kuɗi, to shi ne kuka kashe ta. Shi ne kuka yi tarayya da kai da shi akan ku kashe ta.
Ba ni da hannu a kisan. Wallahi ba ni da shi. Kuma wallahi abin da ya sa na gudu ke. Wallahi. Wallahi abin da ya sa na bar hotel ɗin saboda kada wannan kes ɗin ya dawo.
To, za ka iya gaya min adireshin inda yake?
Sai dai mai gidana in ya zo shi mai gidana.
Yi min bayani mana.
Ina so mai gidana ya zo ya shiga cikin magana tukunna.
Ok, ba na adres ɗin Abba.
Adireshin Abba shine na ce ina bari lauya na ya zo. Idan lauya na ya zo, in ya so koma menene sai in bayar.
To bari in gaya maka. Ko lauyanka ya zo, wallahi ba za ka fita ba, muna tare da kai. Domin sai mun samu abin da muke so mu sani daga binciken da muke yi.
Yanzu mama, saboda Allah da Annabi, sai ke da cewa Fatima ta tafi Abuja karuwanci kuma har ta dawo ta haɗa baki da ni? Yanzu mama, dan Allah irin wannan zargin kuke mana?
Yanzu ke za ki rantse da cewa a lokacin da kika ce Fatima ta zo gidanki ta zo? Za ki rantse?
Mama, me yasa sai mu ne za mu rantse? A kira Ruma sa'un mana, ita ma ta rantse akan lalle Fatima ta je Abuja.
Jiya na kira wayan nata ta katse. Sannan kuma tun jiya wayan nata a kashe yake.
A'a, ai munafuka ce, shi yasa ta kashe wayar tata. In ba don haka ba, da ta bar wayan a buɗe. Kuma kun ga mama ba, gaba ɗaya yarinyar nan kawai zargi ne yasa ta ma wannan abin. Zargi take wai Fatima tana soyayya da saurayinta, saboda kawai tana kiran saurayinta ya daina ɗaukan waya, sai take ganin cewa suna soyayya da Fatima saboda yana kiran Fatima a waya.
To.
Officer.
Ina jin ka, barista.
Akwai CCTV camera a corridor ɗin jerin ɗakunan. Zai yi kyau ku rubuta ma hotel ɗin. Za su ba ku dukkan shige da ficen da kowa ya yi a wannan rana. Shi ne zai tabbatar muku da gaskiyarsa na wannan rana.
Thank you. Za mu yi hakan, amma ka sani zai zauna tare da mu.
So, officer, muna son belinsa ne domin muna da dama.
Gaskiyar magana shine manyan laifuka biyu muke tuhumarsa. Satar mutane da kuma kisan kai. Saboda haka wannan ba zai sa in baka belinsa ba, don haka zai zauna tare da mu har zuwa gobe.
Lafiya, me yake faruwa? Kun shigo mana da guda, me muka samu a cikin gida?
Karima, ku ne a gidanmu? Sannu da zuwa.
Kin gama da guda ko? Kayanmu ne da muka kawo watan da ya gabata, shine yanzu muka zo mu karɓi abinmu.
Ban gane ba, kayan ku?
Kamar yadda muka kawo kayan aurenmu da guda, kowa ya sani, haka kuma muka zo mu karɓi kayanmu da guda.
Dan Allah, me yake faruwa ne yaran nan? Me yake faruwa ne?
Kina nufin baki san me ya faru ba? To yar uwarki yawo take hotel hotel da samari suna sheƙe ayansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙaryanki, kar ki ƙara bin ƴar uwata da sharri. In zaki yi mata wani sharri, kar ki mata sharrin karuwanci. Na san wannan duk sharrin Masa'u.
Ke Karimatu, ki sani wannan abin da kika faɗa zaki tsinci kanki a kotu. Dan kaya ne kuma ba za mu bayar ba.
Idan kuna son kaya, alƙali ya zo ya karɓa muku. Kuma wannan sharri da kika bi Fatima da shi, wallahi ba zai taɓa tafiya a haka a banza ba. Sai na ga inda za mu yi da ku.
To ai ga ta nan mama. Ta yi bayani da kanta ta gaya miki. Shi da kanshi ya ganta ai.
In ko shine dalilin ki, to wannan ba wani dalili ba ne, kuma ba za a ba da kayan ba. In za ku tafi ku tafi, ba wanda zai ba ku kaya.
Ke saurara, kaki ba ma sa ba mu sa da ke ba, kaki sa da mu, kina ji? Mama, wannan fa ba sharri muka yi mata ba. Ga ta nan da bakinta ta faɗa bai ganki ba.
Ba ƙarya suke ba. Amma idan suna buƙatar kayansu, a ɗauka a ba su abinsu. Na je Abuja.
Da Allah ya sauri a kwaso mana, muna jira.
Ni ma dai haka na gani, amma dan Allah dan bi a hankali saboda in takarda ɗaya ta cire wallahi sai an biya mu kayan mu.
Har ledan jiki.
A to.
Buɗe mu ƙofar nan. Ki buɗe ƙofar na ce. Ki buɗe na ce. Fatima! Ki buɗe ƙofar nan. Fatima! Fatima! Ba za ki buɗe ba ko? Allah in aka buɗe ƙofar nan ranki zai ɓaci. Ki buɗe ƙofa na ce. Ki buɗe min ƙofa na ce. Me kika zo zaki min? Na ce me kika zo yi min?
Fatima ta je Abuja, amma wallahi ba karuwanci.
Me ta je yi? Me ta je yi? Me ta je yi? Kun ci amana ta. Wallahi kun ci amana ta. Munafukan banza, munafukan wofi. Marasa mutunci.
Ehen, ba a hankali. Da Allah kada su dan gugurje ko?
Kamar ma ba ta son fitowa da kayan. Dan Allah ki sauri.
Ku yi mata a hankali, ni da ya ga mana takarda ko a koke mana akwati gwara dai ta aje su a hankali. Ai ba mu gagara jira ba ko?
Da gaske sun je Abuja, kuma da abin su gaya miki haka suke. Wato Umma, Fatima ba shaidaniya ba ce, mutuniyar kirki ce ita. Ruma ita ce shaidaniya. Saboda akwai wani lokaci a baya wanda nake so in tabbatar da wani abu game da Ruma. Na naɗi maganarsu, su kansu ba su sani ba a cikin wannan wayar tawa. Bari in kunna muku ji.
Wow, ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
Shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni. Ba zan rasa wanda zan kira ba. Bari in gani ma. Wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Tun da wannan abin ya faru, na gama yadda a raina cewa Fatima mutum mai kirki ce. Wannan saurayi da ake magana akan ya zo ya karɓi kayansa, ni na ganin kan shi ya cuta saboda me yayi gaggawa, yayi gajan haƙuri. Komai faru ya dace a ce mutum ya tsaya bincike. Amma fa ni sai nake tunanin cewa wannan ya zama alheri. Domin dama ina da wani ƙuduri da wata niyya wadda nake so yanzu in sanar da ke a gaban ki cewa ina neman auren Fatima idan za ku bani ita. Domin ko da a ce hakan bata faru ba, Ina ta ƙulle-ƙullen hanyar da zan iya biyowa in zo in nuna cewa lallai ina son ta a bani ita da ina son aure ta domin mace ce ta gari.
Haka ne. Ai tun da abin nan ya faru ban samu natsuwa ba irin na yanzu. Na kuma gamsu da duk abin da aka faɗa. Na gamsu, na yadda. Addu'ar da zan yi, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma ita Ruma, cutar da ta yi wa Fatima, sai dai mata addu'an Allah ya saka wa Fatima. Dan gaskiya ta cutar da ita fiye da yadda ake zato.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Ga wata kalanda, ina ga za ta ƙara wa ɗakin ki kyau.
Har abada mutuwa za ta raba soyayya, ni da ke za na kasance.
Har abada mutuwa za ta raba soyayya, ni da kai za na kasance. Kai mai tafiya da so, kar ka aje shi so, domin cire shi sai an dage. Na baka riƙo riƙe, kar ka iyo sake, itaciyar kawa zai tuge. Har abada kana raina, in wasu ƙauna, taho kar ka guje.
Mai niyyar alkhairi kar da ka canza, shi Allah baya son mai nuna iza. Zan tareraye ki ba za na gaza, zana tallabe ki tamkar kwan kaza. Oh, ke jini ni ne ke soyayya, ke jini ni ne ke tarayya.
Mai dabara kai ka zamo sahu na farko, ka cire lalurar nan da take shirin ta sako. Kana mini gyara a koda yaushe idan na miƙo. Na yi godiya da addu'ar ka Allah sa sai karko. Bacci da kai nake kwana, tashi kana raina, ƙallabi na kai na ajiye.
Aljanna ta ke ce, silar haka ne na nace, ba ni da wata ke ce guda ɗaya. Zan yi faɗa da zarce, wani ya ce zai ƙwace, ko na yi fushi zan huce, ga ke yi